Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
To fa alhamdulillahi, ta fara tabbata cewa insha Allahu wannan watan za a yadda ƙwallon mangwaro a huta da ƙuda, wato dai a kawo ƙarshen Bello Turji Kacalla da yaransa. Masu saurare, sakamakon wato dai shi ɗan musulunci Murtala Sada Sanna Sokoto ya fito fili ya bayyana cewa duk wani ɗan jihar Sokoto da Zamfara da Kebbi kamata ya siyi bindiga riƙe a hannunsa, da inda ya yi gamu da ɗan ta'adda to kawai fa ya harbe shi, shine nan kawai abin da ya kamata a yi maslaha. Masu saurare, shi ma fa shi ɗan musulunci wato dai fa takwaran Murtala Sada Sanna Sokoto, wato dai Sheikh Bello Yafon, shi ma tabbas ya ce a ba su dama da shi da yaransa domin ganin cewa su wato dai su kaɗai ma wato dai za su iya kawo ƙarshen Bello Turji da yaransa. Tabbas masu saurare, amma shin kuma kuna goyon bayan cewa a ba su dama a yi wato dai wannan al'amari? Kuma dai masu saurare, kun fi so wato dai sojojinmu na Najeriya a cigaba da fafatawa da 'yan ta'addan? Masu saurare, amma kuma ba kafin fa ko kanku fa ku yanke hukunci, kada ku manta da cewa muddin aka ce yau ɗin nan a Najeriya kowa ya siya bindiga, to masu saurare, kun ga kenan doka ba ta da amfani. Don tabbas masu saurare, kun ga cewa wato dai 'yan sanda ba su da amfani kenan, da sojoji da da kuma dai Manpol da civil defense. Tabbas masu saurare, kamata ya yi mu dage da addu'a ganin cewa Allah wato dai fa ya kawo mana ƙarshen wannan 'yan ta'addan. Masu saurare, sai ku gyara zama da kuma biyo mu ƙarshen wannan bidiyon namu domin jin wannan labaran namu har ƙarshen nan sa a halin yanzu. Masu saurare, amma kafin nan zamu so idan ya kasance wannan fa shine fa kenan zuwan ku na farko da shi kuma ya barka da ke mana subscribing da wannan mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, al'amarin fa ta'addanci a Najeriya da alamu kwanan nan fa za a kawo ƙarshen komai da komai. Wato dai sojojin Najeriya ma ba sai sun fito sun fafata ba, sai wato dai su ci gaba da zaman sa gida da hutawarsu. Don mu mai sauran Allah tabbas ba za a kawo ƙarshen wannan 'yan ta'adda da alama a ta Najeriya kwanan nan, sakamakon yadda masu saurare a halin yanzu wasu daga cikin sojojin mu Najeriya da kuma dai wato dai wasu daga cikin 'yan siyasan mu da malaman mu da kuma dai fa masu unguwannin mu, tabbas masu dai su ma fa sun koma alaƙa da bindiga, sakamakon fa da ake samun wato dai fa ake samun maƙudan kuɗaɗe. Tabbas masu saurare, a yanzu dai tuntunan masu saurare fa umarnin a siyi bindiga da ma ya riga ya fara daga bakin shi wato dai fa shi ɗan musulunci wato dai Murtala Asada Sanna Sokoto. Tabbas masu saurare, kuma kiran Allah da inda fa Allah inda fa wato dai al'ummar Sokoto da Zamfara sun ji wannan shawara, to tabbas masu saurare fa a ko ina fa za a iya kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Da tabbas masu saurare, kaf dama Najeriya inda dama a fita ta'addanci na Najeriya nan ta Zamfara da Sokoto. To masu saurare, kada mun kawo ƙarshen labaran namu ne yanzu, sai mu tara cikin labaran namu na anjima domin jin wasu labaran namu. Mu huta lafiya, da samu dace, amin summa amin, Allah samu cika da kyau da imani.